لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 3 ga watan Al-Muharram, watan ɗaya, shekara ta 1448 Hijiriya, wanda ya dace da 18 ga watan shida, 18 ko 17? 18 ga watan shida, shekara ta 2026 miladiya. Muna darasi na 45 a cikin karatunmu na wannan littafin mai albarka, Riyadus Salihin, wanda muke gabatarwa a wannan masallacin Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero Kano. Muna cikin babun fil mubadarati ila alkhairat, hadisi na ƙarshe, hadisi na 94 a cikin babin, a cikin littafi na takwas kuma a cikin babin. Malam ya ce, anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawm Khaybar: لأعطين هذه الراية رجلا يحب الله ورسوله يفتح الله على يديه. قال عمر رضي الله عنه: ما أحببت الإمامة إلا يومئذ، وتساورت لها رجاء أن أدعى لها. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأعطاه إياها وقال: امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. فسار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت، فصرخ: يا رسول الله، ألا متى أقاتل الناس؟ قال: قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك فقد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها، وحسابهم على الله. رواه مسلم. Imam Nawawi ya kawo hadisi na takwas a cikin babin, ya ce wa anhu, daga Zubair ibn Adi, shi ne sahabin da ya gabata, wa Abu Hurairah ne, shi ne sahabin da ya gabata a hadisin da yake kafin wannan. Ya ce a ranar yaƙin Khaibar, yaƙin Khaibar an yi shi ne a shekara ta 7 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, shekara ta 7. A bisa al'ada, idan za a je yaƙi, annabi yana naɗa kwamanda, yana naɗa shugaba, kamar yadda a yau a yaƙukan zamani duk wani yaƙi akwai shugaba, akwai kwamanda, akwai jagora. Wannan kuma yana nuna mana cewa mutane ba za su iya gabatar da wani abu ba, ko na zaman lafiya ko na yaƙi ma, dole sai da shugaba. Da kuma shugaban ana duba wanda ya cancanta ne, wanda ya dace a irin aikin da za a bashi ya gudanar. Kun ga a nan da aka zo sai aka ce za a ba da tutar yaƙi nan ga wani mutum. Manzo Allah ya faɗi sifar wannan mutumin: yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Allah zai yi buɗe a hannunsa. A cikin sahabbai duka, idan an yi magana waye kowa falala, Abubakar. Waye na biyunsa? Umar. Waye na ukunsa? Usman ne. Waye na hudunsa? Aliyu. Umar, Allah ya kansa da rahama, ya ce, ban taɓa neman shugabanci ba, ban taɓa son shugabanci ba. Ku ji wannan magana.
Shugabanci ba sai wannan rana da na ji annabi zai ba da shugabancin kwamandanci na yaƙin Khaibar, sai na so ina ma a ce ni, saboda an ce ni wannan yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a wurin sai annabi ya zaɓi waye ya dace, ba waye ya fi kowa falala ba, a wane ne ya dace. Saboda shi jagoranci akwai lokacin da ba matsayi ake duba ba, a waye zai iya, wanda zai iya shi ne ake bawa. Kuma ga shi ya samu sifa mai kyau bayan ƙwarewar da yaƙi, kuma yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi kyau. Amma ku duba jama'a, ba ba Umar ba, duk da falalar Sayyidina Umar, duk da matsayin Sayyidina Umar, duk da ɗaukakar Sayyidina Umar. Hadisi hasan, annabi ya ce, "Law kana ba'di", da a baya za a samu annabi, la kana Umar, da za a yi wani annabi a baya da Umar. Sai dai ya ce, "La nabiyya ba'di", babu annabi a baya. Jagorancin da ya yi, duba mulkin da ya yi, amma a wannan rana, a wannan lokaci da manzo Allah zai ba da wannan tuta ta jagoranci yaƙin Khaibar, ba shi ne cancanta ba, da aka ba shi aka ba Abubakar na bai mai magana ba. Da haka ya kamata mu zama fuqaha, masu fahimta, masu ganewa. Kowane abu a shari'a ana ajiye shi a matsayin da ya dace. Ina fata ana fahimta. Amma duk lokacin da aka ɗauki abu aka miƙa wa wanda bai kamata ba, sai an samu abu mamaki da takaici. Idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. Manzo Allah ya ce duk lokacin da kuka ɗauki abu kuka danganta shi da wanda bai cancanta ba, to ku saurari tashin kiyama da fitintunu da za su biyo kafin tashin kiyama. Manzo Allah ya ce yaftahu Allahu alayhi, Allah zai buɗe a hannunsa. Umar ya ce ma ahbabtu al-imarata illa yawma idin, ban taɓa son shugabanci ba sai wannan rana. Me yasa sai na Umar ya ce haka? Saboda laifi ne son shugabanci da neman shugabanci a shari'a, sai in ya zama ba wani wanda kake gani ya fi ba kai ba. Riwayoyi masu yawa sun zo a cikin Sahih Muslim da suke tsoratarwa akan neman shugabanci. Ka bari a nemo ka a baka, a duba ka cancanta a ce bismillah. Amma yau shugabanci ya zama wa yake da kuɗi a hannu, wa yake da ƙarfi, wa yake da sama, wa yake da waje, wa yake da ciki, wa yake da kaza, wa yake da jan ido, shi ne kawai za a bashi, ba wai magana cancanta ba ne. Shi yasa muke cikin bala'in da muke ciki. Kuma su ma mutane abin da suke gani kenan na kirki na ƙwarai ɗin ba shi ne ake nema ba, a'a, waye yake da barko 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 da zai bayar, ko da ko zai baka ya maka ci, ya maka azabar shekara 4, ya kulla maka bala'i na shekara 4 ko shekara 8. Ka yadda ɗan abin da zai baka da ba zai iya maka cefanen gidanka na wata guda ba, ka lankwame shi, ka je ka jefa kanka cikin bala'i, ka jefa ‘yan uwanka cikin bala'i saboda baka da manufa. Dole shi ne abin da yake damun mutane mu, rashin wayewa a addini, rashin wayewa a zamanance. Mutum ya sayar da ‘yancinsa, ya sayar da mutuncinsa, daga baya ya zo yana kuka, kuma ya ta kuka ba wanda zai bukatunsa. Kai ta Allah ya isa ko kallon ka ba wanda zai kai ta kallon maka bala'i da azaba ba yadda za ka yi, saboda kai ka je da kanka ka sassaƙo ta, ka girbe ta, ka gyara ta, gyara irin naka, ka zuba mata iri, kuma kai za ka girbi abin da ka shuka ko Allah ya ya ce fa tasawwatu laha, tasawwatu taqawaltu laha, ya miƙa wuya, haristu laha, yayi kwaɗayi. Yace tun da na ji an ce mai sifar nan yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. A wata riwaya aka ce lokacin baya nan yana gida yana ciwon ido. Wani ciwon ido ana ce shi raba, shi ya same shi ya kama mai ido baya iya gani. Manzo Allah ya ce ku ɗauko min shi. Aka je gida aka ɗauko Aliyu aka kawo shi, ya ce kawo idon. Ya kawo idon, annabi ya yi tofi a idon. Take warke, ba wai jiran sai magani ya gama shiga, a'a, yana tofawa ya buɗe ido. Ali bin Abi Talib ya ce a duniya tun da annabi ya masa wannan addu'a ido bai ƙara ciwo ba. Wannan yana nuna mana gaskiyar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma mu'jizarsa. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce riƙe wannan tuta, tuta ce ta yaƙi ta jihadi. Kai ne kwamandan duk sahabban nan gaba ɗaya. Imshi, tafi, wala taltafit, ko waiwaye kar ka yi, hatta yafta Allahu alaikum, sai Allah ya buɗa maka. Ka je ka yaƙi, ka tashe su daga garin Khaibar, su bar wurin nan, garin Allah ne, garin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine aka je aka yi ta bugawa, aka yi ta fafatawa. Ali ya tafi, ya ɗan fara tafiya sai ya tsaya ya ce kai. Thumma waqafa wa lam yaltafit, ya tsaya bai juya ba. Wa saraka, sai ya ɗaga murya, shine saraka, rafa'a sautahu kenan. Da ƙarfi sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah. Ina so ku lura da tarbiyyar sahabbai a nan. Kun san a nan a cikin hadisi annabi ya ce wala taltafit, kar ka waiwaya. To ka duba da ya tafi tambaya ba yake so ne, amma sai ya yi maintaining wannan umarni da aka bayar na kar ka waiwaya. Da aka da ya so ya tambaya ba juyowa yi ba. Sai ya tsaya a haka yana kallon hanyar. Sai ya kame ya ce ya Rasulullah, ta yadda annabi zai jiyo shi. Sai ya ce ina tambaya ce ala madha uqatilun nas, akan me zan je in yaƙi mutane? A bani ka'ida, a bani doka, a bani hanyar da zan bi, akan me zan yaƙe su. Qala qatiluhum hatta yashhadu an la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce ya Ali, ka je ka yaƙe su mutanen Khaibar, Yahudawan Khaibar, sai sun shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah shi kadai, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma sai sun yarda sun aminta cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa idza fa'alu dhalik, in sun aikata haka, sun yi shahada, to shikenan, faqad mana'u minka dima'ahum, to jinin su ya hannu gare ka, kar ka yarda ka taɓa wani a cikin su. Malamai suka ce a nan duk wanda ya yi kalmar shahada to bai halatta a kashe shi ba, ba a taɓa shi saboda yana kalmar la ilaha illallah. Bai halatta ba tun da yana kalmar shahada. Sai dai in ya zo da abin da ya warware la ilaha illallah, kuma nassi ya ce a taɓa shi, sai a taɓa shi. Amma in ba haka ba, taɓa mai la ilaha illallah laifi ne, kuskure ne. Ba shi kaɗai ba, wa amwalahum, dukiyarsu, illa bi haqqiha, sai dai haƙƙin dukiya, kamar fidda zakka. Ko min la ilaha illallah ka in shekara ta baka biya zakka ba, to za a je ko da ƙarfi sai an karɓa. A ƙa'ida ta shari'a, idan mutum ya samu kuɗin zakka bai bayar ba, in shekarar nan ta yi da ƙarfin tuwo ma za a iya zuwa karɓi wannan zakka, kuma an yi daidai. Ina fata na fahimta. To shi ne nan ya gaya wa hisabuhum ala Allah, hisabin sai yana kan Allah. Tafi akan wannan ka'ida. Rawahu Muslim, Allah ya Imam Muslim ya rawaito shi. Kalmar fatasawatu bisini muhmala, ay wasabtu muttali'an, na tafi ina mai leƙawa, ina miƙa wuya, ina fatan ni za a yi haka. Yan uwana, wannan hadisi yana nuna mana a duk wanda zai jagoranci mutane a irin wannan tsari, to ya kamata ya zama yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan sifa ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa Hizbullah, an gane ko, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ma'ida. Sahabbai sun kasance suna kyamar shugabanci saboda lima fiha min azimin mas'uliyya. Shugabanci akwai wato tambaya mai girman Jama'a, shugabanci haɗari ne, shugabanci musiba ce, duk wani shugabanci kuma da ka sani. Amma mutane roman abin suke gani, suke ɗauka wani abu ne da za a iya kashe rai, a zubar da jini saboda shi. Da Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da su shugabanci. Ko tafiya za a yi, sai a ce wani kai ne shugaban tafiya, a wani ne, wani kai ne shugaban kuma a tafiya daga nan za a je gari kaza, sai an naɗa shugaba. Shi ne tsarin musulunci. In za ku je Kaduna ɗaurin aure, za ku je Abuja meeting, za ku tafi Zaria taro, in dai za ku tafi group ne, to dole sai kun naɗa waye shugaban tafiya. To amma wallahi hatta wannan shugabancin tafiyar ba sa karɓa shi ba. Kawai aikin sun ce a tsaya a yi sallah, a tsaya a ci abinci, a direba kaza kar kai gudu, ka tsaya mu tafi tare. In an je me za a yi, shi zai limanci, shi zai ba da umarni, shi ne kawai. Amma Allah ba sa yi. Inda Allah zai sa mutane su koma cikin Sahih Muslim, littafi ne kawai, su duba Kitabul Imara, shugabanci, irin yadda aka yi bayani akan haɗari da ke tattare shugabanci da nauyi da yake kan mutum. Duk shugaba ba zai tashi a kiyama ne a ɗaɗɗaure tabau, babu abin da zai kwance shi sai adalci. Kuma duk wanda ka shugabanta, kowaye, a kiyama sai Allah ya maka tambaya a kansa. Ka sauke masa nauyinsa tun da ka karɓi haƙƙinsa, ka ce kai ne jagoransa, ka sauke masa nauyinsa a harkar lafiya, a harkar ilimi, a harkar zamantakewa, a harkar sana'a, a harkar ci, a harkar sha, faranta masa, bakanta masa, duk wani abu da ka sani na rayuwar ɗan adam da yake rataye da hukuma, wallahi sai an tambaye ka. Yanzu wannan ya kamata mutum ya kashe miliyoyi ko ya yi maguɗi ko ya kashe wasu ko ya sa a tozarta wasu saboda ya samu wannan? Ai sai ya yi. Amma wanda ya ga zai iya yi, ya shirya wa wannan, bismillah. Ba a kore wa mutane kirki, akwai bayan Allah da suna nan za su yi. Kai ma yanzu ka shirya, ka shirya wa waɗannan tambayoyi, kuma kana da za ka kamanta, bismillah. Wannan shugabanci kuma ko monita ne na aji, wannan shugabanci ko shugaban masu shara ne na garin ku, wannan shugabanci ko na meye ne, in dai an ce ka jagoranci mutane akan wani abu, to lallai ana bin ka bashi kuma za a yi maka tambayoyi a kai. Sannan shi jagora shi ne yake taushi, yake ɗora mutane akan daidai, ya ya kamata su yi. Shi yasa ake naɗa shugaba ko a yaƙi ko na. Sannan hadisi yana nuna mana sahabban Annabi suna kula da wasiyar da manzon Allah ya musu, tunda kun ga Aliyu cewa aka je ka kar ka waiwaya, bai waiwaya ba. Kuma yana nuna cewa idan mutum bai gane wani abu bai yi tambaya. Kaga Aliyu nan ya juyo ya yi tambaya. Sannan kuma san Allah da san manzon Allah yana daga cikin imani da su. Alamar wani yana son Allah, yana son manzon Allah, shine alamar wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yake bin umarninsu. Kuma hadisi ya nuna mana mu'jiza Annabi, kamar yadda na gaya mana a wata riwaya, idan Aliyu yana ciwo, manzo Allah ya tofa masa, masa addu'a, ya warke take. Hadisi yana nuna mana darajar ɗan uwanka musulmi da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yana da matsayi. Sannan kuma ana yi wa mutane hukunci ne akan abin da ya bayyana a zahiri. Yanzu kaga la ilaha illallah kawai a bakin mutum zai faɗa. A'a, munafiki ne, a'a yana aiki da ita, a'a baya aiki da ita, a'a yana kaza, yana kaza. Za ka mu'amalanci mutane ne akan abin da ya bayyana a fili. Ba a ɗora ka kai ta bin diddigin mutum sai ka gano aibinsa ko laifinsa ko da Allah ne ko shi ba da Allah ba ne ba. Sannan da ƙarshe, ana iya karɓar zakka a hannun mutane ko da ƙarfin tuwo idan ba su bayar da wannan zakka ɗin ba. Wannan shi ne abin da hadisi yake nuna mana. Sai babi na 11 a cikin Riyadus Salihin, babu fil mujahada. Abin da ake nufi da mujahada shine wani matsayi ne shi kuma ya fi muraqaba. Muraqaba Ne sa ido da bin diddigi, an gane ko? To shi mujahada shi ne mutum ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, ya ɗora ta a kan hanyar daidai ko da ran baya so. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i. Ran ɗan adam yana iya umartarsa da mummunan abu. To ka yaƙi ranka, ka danne zuciyar, ka yi abin da yake daidai, shi ma yana cikin mujahada. Kamar misali, an kira asuba, ranka yana son ya kwanta, ya ta bacci, ya huta, sai ka yaƙi ranka ce a'a, bari in fita masallaci in yi jami'i. Kaga kayan wani gashi daidai ɗauka, ranka yana cewa ɗauki kawai, ba komai. Mujahada shi ne ka danne ran, ka fi ƙarfinta, ka sa kar ta aikata abin da ke ba daidai ba. Ka samu damar cutar da wani saboda matsayi da ka samu ko kujera ko dama da ka samu a rayuwa. Mujahada shi ne sai ka tuna Allah cewa Allah ne baka dama kar ka zalunci wani. To irin waɗannan abubuwan su ne ake nufi da mujahada. Kar ka bar ranka ya aikata mummuna, ka zaburar da ranka ya aikata alheri, kuma ka tilasta ran naka ya aikata daidai. Yanzu azumin nan na nafila, Litinin ko Alhamis, kowa yana so ya ci ya sha, ya ci da rana ya sha da rana. Amma mujahada shi ne ka tilasta wa ranka ba za ka ci abinci ba duk da ranar Litinin, duk da ranar Alhamis ba za ka ci abinci da rana ba. Ka yadda za ka yi azumi don ka samu dacewa da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan falalar azumi na Litinin da Alhamis. Litinin ya ce ranar aka haife mu. Alhamis kuma ya ce yin azumin Alhamis na nafila. Duk ranar Alhamis mala'iku suke haɗa fayil fayil da takardun bayi su aika wa Allah na sati sati. Kaga hatta a wajen Allah ana yin ofis, ana haɗa duk aikin da kai. Ya ce to ina son mala'iku su ɗauki ayyuka na su kai wa Allah ranar Alhamis, shi ma akwai wani ya azumi. Ka ji falalar yin azumi. Sannan kuma duk wanda yake yin azumi, malamai suna cewa kamar yana cewa Allah ka haramta gangan jikina ne da wutar jahannama. Dalili ne na samun kuɓuta daga wuta. To mujahada ne a duk hadisan da za mu kawo, mahallu shahid za mu akwai yadda aka sa rai ta bi Allah, ta yi wa Allah da'a. Da haka maqamun ne fawqa al-hawa taqwa wa taslim. Tsayawa akan soye-soyen zukata, a danne son zuciya, kada shekan ya rinjayi mutum ya je ya aikata sabo kamar zina. Mujahada shi ne mutum yana tare da mace, yana alaƙa da ita ko a makaranta ko a aji, ko tana ta bin ka saboda kana da ilimi, kana gane karatu, sai ka ga ka samu dama da za ka yi ta'adi ko barna. Mujahada shi ne ka ce a'a, zan bi Allah, ba zan yarda in saba Allah a kanta ba. Mujahada ke. To duka irin waɗannan misalai za ku ga suna da alaƙa da gyara zuciya ta ɗan adam. To shi dama wannan littafin Riyadus Salihina gabaki ɗaya littafi ne da yake magana akan suluki da gyara ɗabi'ar ɗan adam da ya za ka zama salihi. Shi yasa aka ce Riyadus Salihina. An gane? Yawwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Wannan aya tana mana fassarar mujahada. Ku yi haƙuri, ku jure, ku daure, ku yi ribaɗi, ku toshe kafa, kar ku bari maɓarnaci ya shigo ya barna, kuma kada ku bari shaitan ya muku ta'adi. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Har kalmar mujahada ta zo. Duk wanda suke mujahada a cikin mu, cikin addinin mu, cikin sha'anin mu, cikin umarnin mu, cikin hanin mu, sai mun shiryar da su hanyar mu. Jahadu, mujahada, jihadi, amma ka Inna Allah la ma'al muhsinin, lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. A nan Allah yana ba da labari dangane da mu'minai da suka aikata aiki na ƙwarai, suka ɗora kawo su akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala, suka nisanci sabon Allah duk da suna son sabon Allah, suna so su saba Allah, amma tunda Allah baya so sun haƙura. Allah Tabaraka wa ta'ala zai dora su akan hanya ta mustaqim, miƙaƙƙiyar hanya. Rayukansu za su ɗoru akan hanya ta daidai, su samu maqamun rida wa taslim, matsayin yarda da miƙa wuya zuwa ga Allah. Za su yi ta bauta wa Allah ka annahum yarawnahu, kai ka ce ga su suna ganin Allah. Idan ma ba sa ganin Allah, to ai su sun yarda ma yana ganin su. Duk mumini ne mujahada, to duk inda yake ji yake ga Allah yana ganin sa, kuma ya yarda shi inda baya ganin Allah, ai Allah yana ganin sa. Mai imani ko ina yake yana da me nake yi, Allah yana kallo na yi. Shi ne zaka tara wanda Allah ba yana kallon ka. To wannan ma imani ne, tunani da cewa Allah yana kallon ka, wannan yakan sa ka yi mujahada ka gyara aikinka. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, cikin suratul Hijr aya ta 99, kai ta bauta wa Ubangijinka har sai mutuwa ta zo maka. Ka ga mujahada kenan. Kai ta dora kanka akan bin Allah, kai ta bauta, kai ta bauta, kai ta bauta har sai ka zo mutuwa. Yaqin a nan ana nufin al-maut. Al-yaqin huna al-maut bi ijma'i al-mufassirin. Duk malaman tafsiri da suka zo fassara al-yaqin a nan suka ce maut. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-maut. Ka bauta wa Ubangijinka har sai mutuwa ta riske ka. Abin da ake nufi, ba a daina bautar Allah sai ranar da aka kwanta a kabari. Daga ranar kuma za ka fara cin moriyar bautar Allah ta lahira. Bautar Allah ana cin ribarsa abubuwa guda biyu. A rayuwar duniya ana cin moriyar bautar Allah, a rayuwar lahira ma ana cin rayuwar bautar Allah. Tun daga kabari kafin a yi hisabi, bawa yake fara cin moriyar bauta wa Allah. Sallar nan kar ka daina ta. Yau ka zo ka ce yau ka daina azahar, ka zo ka ce ka daina la'asar, ka zo ka ce ka daina karatun Qur'ani, ka zo ka ce ka daina Alqur'ani, ka zo ka ce ka daina wani sadaka ko taimakon mutane, ko taimaka wa iyayenka, ko taimaka wa al'umma. Duk wannan bauta ce, dan Allah ne ya ce a yi. To ba a daina aikin alheri sai an mutu. Wanda Allah ya rabautar da shi ya ba shi dace, ‘yan uwana, wannan bawa shi kuma shi ne mai taimakon mutane. Yana cikin rabo da Allah zai maka ya sa maka tausayi da jin kai, ba wai sai kana shugabantar mutane ba, a'a, da abin da Allah Ubangiji ya baka sai ka ga Allah ya sa maka kana sha'awa ka ɗauka ka bayar. Saboda shi ɗan adam Allah ya yi shi, in dai an ɗauka an bashi, ana sa masa farin ciki. To duk wanda ya sa wa ɗan uwansa farin ciki, ya yaye masa baƙin ciki, manzo Allah ya ce Allah sai ya yaye masa baƙin cikin ranar tashi alkiyama. Man nafasa an mu'minin kurbatan nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi al-akhirah ko ad-dunya wal akhirah. Duk wanda ya yaye wa ɗan uwansa baƙin cikin duniya, to sai Allah ya yaye masa shi kuma baƙin cikin lahira. Yana zaune bai da abin da zai ci, ka ɗauko kwanon shinkafa ɗaya biyu ka bashi. A wannan rana ka yaye masa baƙin ciki shi da iyalinsa. To kai ma a kiyama Allah sai ya yaye maka damuwa. An gama jarrabawa za a koma gida, bai da kuɗin mota da zai tafi hutu garin su. Ka san bai da shi, ka ce wani ga wannan ba da ka tura masa transport kai tafiyarka. Kai ma sai Allah ya yaye maka baƙin ciki ranar da mutane suke shiga cikin tashin hankali da baƙin ciki da bala'i. Shi ne ranar tashin alkiyama. Don haka ku yaye wa mutane damuwa don kuma Allah ya yaye muku. Ballantana wanda Allah ya ɗora masa haƙƙin mutane a hannunsa, yake shugabantar su, yake riƙe da dukiyarsu, yake riƙe da haƙƙinsu, yake riƙe da numfashinsu, cinsu da shansu da rayuwarsu, da dukiyar da Ubangiji Allah ya zuba musu a cikin ƙasarsu. Ba kasuwanci ne ka tara kuɗin nan ba, a'a, na mutane ne, na al'umma ne. Amma yau sai a waye gari sai an zo ana kuka ana roƙo, dan Allah a taimaka a gyara mana hanya. Mai girma kaza, a taimaka hanyar mu ta lalace. Mai girma kaza, wallahi kwalbatin mu ya lalace. Mai girma kaza, wallahi makarantun mu sun lalace. Mai girma, zalunci, waɗanda Allah ya ba su haƙƙin mutane sun riƙe sun mamaye, inda ka san iyayensu ne suka girbe musu Da aminta da ita. Da zan da wani ya kira da yake tunatar da ni, yake cewa malam, ka ci gaba da wa'azi akan a rinka taimaka mutane, musamman waɗanda sun wahala, sun yi hidima. Ya ce Najeriya tana fuskantar wani yanayin da labarin bayi da mai daraja yana kaskantuwa, yana tabbatuwa, banda maganar kashe-kashe da zubar da jini da ake yi na manyan mutane masu kima a banza, ba amfani, ba wani abu da za a faɗa. Sannan kuma wasu suna mutuwa a wulaƙance. Ya ce wallahi ba da wani profesa ne, ciwo ya kama shi zai mutu a wata jami'a da cikin jami'o'in ƙasa, naira miliyan 20 kawai ke nema, ba yadda bai buga ba, ya ƙare rayuwarsa yana hidimar ƙasa, gaba ɗaya rayuwarsa a cikin aiki, amma bai samu wannan taimakon ba, aka yi mana ya mutu. Al'ummar da bata san masu daraja ba, gwamnatin da bata san masu muhimmancin masu ilimi ba, jama'a attajirai masu kuɗi, 'yan siyasa da ba su kima masu kima, to ya za a yi su iya taimakon talaka wanda bai da bakin magana, wanda bai da komai? Ku samari matasa, muna gaya muku wannan ne don ku rinka jin wannan ciwon saboda gobe. Wataƙila ku za ku riƙe shugabancin, wataƙila wani abu zai iya faɗuwa a hannun ku. Yi ƙoƙari ku samar da canji, ku yi ƙoƙari ku samar da gyara. Dukkan awamir na addinin musulunci da alkhairai suke zuwa ga bayi. In ka ji shari'a ta ce a wani abu, to akwai alkhairi ne ba a cikin sa, alheri ne tsantsa ko rashi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ne babban shugaba jagora wanda ya kamata a koyi shi. Ya nuna mutane muhimmancin bauta. Daga cikin bauta wa Allah akwai taimaka mutane dan bin umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya nuna akwai ba mu dace. Sannan Allah ya ce wa zkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. A cikin ayar Imam Nawawi ya kawo cikin mujahada, ka ainihin tuna wato sunan Ubangijinka kuma ka koma zuwa gare shi komawa. In ka ilayhi wa tabattal, ka yanke ka bar komai ka koma zuwa ga Allah, shi ne wa tabattal ilayhi tabtila. Me aya take nufi? Allah yana umartar bayi su yawaita bauta masa, sannan wa Ubangiji, sannan su tabarruki, su ba da lokacinsu don bauta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In sun gama shagalin su na dole na neman abinci da ci da sha da abin da ya zama musu na dole na rayuwar duniya. Shi yasa Allah ya ce wa ta'ala fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. A wata ayar Allah ya ce kuma ya amal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai daidai da ƙwayar komayya ko ƙwayar zarra zai gan shi. Wannan adalcin Ubangiji ne. Duk wanda ya yi alheri sai ya ga alheri. Komin ƙarancin alherin da ka aikata za ka tsince shi a ranar tashi a kiyama. Allah zai yi sa kai shi, Allah ba a mai bashi ma. Duk abin da ka sani ka yi, Allah sai ya biya ka. Shi la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozarta ladan wanda ya kyautata aiki mai kyau. Wannan aya tana nuna mana mu yi mujahada, mu yawaita aikin alheri, dan duk aikin da muka yi zai buya ba. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Duk abin da kuka gabatar wa kawo kanku na alheri, tajiduhu, za ku same shi inda Allah, a wajen Allah, huwa khairan, shi ne alkhairi, wa a'zama ajra, kuma ya fi girman lada. Wannan ana kwadaitar da mu aikin alkhairi ne, sannan kuma duk abin da mutum ya gabatar da shi na kansa, wallahi zai same shi baki wanzanne, tabbatacce, ajiyayye a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Allah shi ne mai ba da babban lada, kuma shi ne mai babbar ajiya, tabaraka wa ta'ala. Allah ya kwadaitar da mu cikin mujahada ciyarwa, kamar yadda muka fara bayani, yana cikin mujahada ciyarwa, taimakawa. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Ita ce aya ƙarshe da malam ya kawo a cikin babin mujahada. Duk abin da kuka ciyar na alheri, to baya koya ga Allah. Allah mai ilimi ne akan wannan abu. Allah ya san wannan abu. In naira 5 ka ɗauka ka ba wani, wallahi Allah ya sani. In 1000 ne kai wa wani transfer, tana nan ajiye a kiyama, wallahi sai ka ganta. Idan kwanon shinkafa ne ka ba, in taliya ne ka saya ka ba wani, wallahi sai Allah ya biya ka.
Allah yana kallon wannan abu da kai. Ya karkare da aikin alkhairi. In gurin alwala ka zo ka gyara wani ya zauna ya ji daɗi, za ka samu lada. Haka kuma duk sharrin da kai na tsiya ko a ɓoye ko ban ɗaki ka je ka shiga ka tsuguna ba kai buroshi ba ka tafi ka bari ka cutar da wani, sai ka gan shi a kiyama. Kamar yadda idan ka aikata alheri za ka gan shi, to haka kuma idan ka ainihin aikata wato sharri, to shi ma za ka gan shi. Kowa ya aiki mai kyau dan ya je ya nuna kyau a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Allah komai baya koya gare shi, dan shi ne alimun bi zati suduri, masani ga abin da ke cikin zukata na mutane gaba ki ɗaya. Sai malam ya kawo hadisi ya ce: wal ayatu fil babi kathiratu ma'luma, wa amma al ahadith fal awwal an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna Allah ta'ala qala: man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Allah ya faɗa wannan hadisin kudusi ne. Abin da ake nufi da hadisin kudusi, maganar Allah ne amma annabi yake rawaito ta. Shi ba Qur'ani ba ne, yana da bambanci da Qur'ani. Shi Qur'ani malaika Jibril yake kawo shi ya gaya wa Allah ya koya mutane a riƙa tilawa sa muta'abbada bi tilawati. Shi kuma hadisin kudusi Allah ne yake sanar da manzo Allah ya ce ga abin da nace ka ce Allah ya ce. Hadisi kuma na wani hadisi manzo Allah ne da kansa yake faɗa. To nan Allah ne da kansa yake magana. Duk wanda ya yi gaba da masoyina, man ada li waliyya. Alwaliyu a nan ana nufin wato masoyin Allah, majibincin Allah, wanda ya yi shi a matsayin maki, wanda yana son Allah kai kuma ba ka son sa. Dan uwanka ne yana son Allah amma kana faɗa da shi akan siyasa. Dan uwanka ne yana son Allah amma kana faɗa da shi akan maƙotaka. Dan uwanka ne musulmi yana son Allah amma kana faɗa da shi akan kuna neman aure tare. Dan uwanka ne musulmi amma kana faɗa da shi saboda ya fi ka cin jarabawa. Dan uwanka ne musulmi mai imani amma kana faɗa da shi saboda ya fi ka dukiya, ya fi ka ƙarfin arziki. Duk wanda ya yi riko da masoyin Allah yake gaba da shi, to na sanar da shi ya shirye shirin yaƙi da ni da shi. Faqad adantuhu bil harb. Ka shirya in za ka iya yaƙi da wani. Wannan yana nuna mana haɗarin gaba da ƙiyayya da ɗan uwanka musulmi mai sallah. Duk yadda ta kai ta kawo, kar ka yadda ka riƙe wani a cikin zuciyarka kana faɗa da shi, saboda ka tuna wannan hadisi na man ada li waliyan. Ka ji mutum yana cewa wani ai wallahi ba ni ba shi, wani ai ba na son sa, ai wani ina gaba da shi. To ka tuna man ada li waliyan. Wataƙila waliyin Allah ne, masoyin Allah ne a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma za ka iya yaƙi da Allah? Kai ka isa? Akwai wanda ya isa ya ɗauki makami ya faɗa da Allah? Ba ka isa ba. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na ba zai nemi kusanci da ni da wani abu ba. Ana neman kusanci da Allah da aikata wasu ayyuka kamar sadaka, kana iya ba da sadaka don ka zama kana kusa da Allah. Kamar yin nafila, ka yawaita nafila don ka zama ɗan fadar Allah. Kamar biyayya ga iyaye, ana iya yi musu don a samu matsayi a wajen Allah. Kamar taimakon gajiyayyu, ana iya yi don a samu kusanci zuwa ga Allah. Duk abin da za ka yi aikin ɗa'a, za ka iya riƙe shi ƙurba yadda zai matso da kai kusa da Allah. Don Allah yana son bawansa mai yawan aikin alkhairi. To bawa na ba zai taɓa yin wani abu da zai nemi kusanci da ni ba sama da abin da na fi so irin abin da na wajabta masa. Abin da na fi son bawa ya nemi kusanci da ni in ji Allah da shi, shi ne abin da na farlanta masa. Idan kana so ka samu matsayi a wajen Allah, dage da farilla. Kar ka zo ka yi ta kulawa da nafila saboda kana neman kusanci da Allah, amma kuma idan an zo azahar ba a ganin ka a masallaci. Bayan da aka yi fatawa aka ce wani mutum akwai yawan nafila, nafila, ya ta sallah, ya ta nafila, ga azumin nafila. Ta ce amma wallahi ba sai a zo asar bai yi ba. Ka shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba Kirki ne, amma ya tozartar da uwarsa da ubansa. Ka san akwai wanda Allah ya jarrabe su da bala'i, inuwar giginya, na nesa da shayi, na nesa suna amfanuwa da shi, a waje kam yana bazawa, a waje kan yana bayarwa, amma wallahi idan ka zo ka ji uwarsa tana kuka da shi, ubansa yana kuka da shi. Ubanka da ya zama sababin zuwanka duniya baya cin moriyarka. Uwar da ta haife ka ta yi naƙudarka, ta sha nononka, ka azabtar da ita, ka wanda ita, ba ta amfanuwa da kai, amma abokananka su suke amfanuwa da kai. Ko ka ga mutum yana taimakawa matan banza a waje, amma ya bari iyalinsa. Duka ina fassara muku. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Abinda Allah ya faranta maka, kyautata wa matarka, ka kyautata wa ‘ya'yanka, ka kyautata wa iyalinka, ka tozartar da ‘ya'yanka, ba ka yi musu ba, amma kana yi wa ‘ya'yan wasu a waje. Ba imani ba. Ka ƙi ka taimaki iyalinka, suna cikin bala'i, amma hannunka yana miƙe a waje, suna kuka da kai, har Allah Allah suke yi ka mutu, saboda su samu rabonsu, saboda ba ka taimakawa. Kuskure ne mutane suke aikatawa, suna neman yabo a waje, amma a gidansu ba sa iya taimaka musu. Mutum ya fito neman gwamna, amma yana da matsala da matarsa da uwarsa. Baya iya taimakon uwarsa, baya iya taimakon ubansa, baya iya taimakon ‘ya'yansa, amma ya fito ya yi poster wai gwamna yake nema a zaɓe shi. Shi wannan ya kawo zai taimake ku? Alamar tambaya ce. Da haka kula, an fi mai da hankali akan abin da ya zama wajibi. Kamar misalin kai ɗalibi ne, ka je ka dage kai ta cin test, in exam ta zo sai ka faɗi. Shi ka ci test amma ka faɗi exam, akwai hankali a ciki? Ai ana gyara exam ta yi ƙarfi a cika ta da test. To haka manzo Allah ya ce, Allah ya faɗa. Wa ma yanalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da aikata nafilfili. To a nan kaga can an yi maganar farilla, yanzu kuma sai ake maganar nafilfili. Azumin nafila, sallah ta nafila, sadaka ta nafila, duk wani abu da ba dole ba kawai, zuwa aikin hajji na nafila, zuwa umara na nafila. In an ce nafila, ƙari, an gane ko? Nafila ana nufin ziyada, ƙari bayan farilla. To bawa na ba zai gushe ba yana ta neman kusanci da ni bayan ya gama farilla, kuma ya ta ƙarawa da nafilfili, hatta uhibbahu, sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, in ji Allah, in na so bawa, to kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zama to jinsa da yake ji. Abin da ake nufi, ba zai yi komai ba sai abin da Allah yake so ya ji. Allah zai tsaya wa mai sa ka dinga sauraron abin da Allah yake so. Ka san akwai abubuwan da ake ji Allah baya so. To wanda Allah ya taimake shi yana yawan nafilfili, to za ka ga hatta kunnensa baya bari ya ji abin da Allah baya so a ji. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zama ni ne idansa da yake gani da shi. Ba wai Allah ne zai rikide ya zama idanka ba, a'a, ana nufin Allah zai sakale maka abin da Allah yake so ne za ka gani. Duk abin da Allah baya so ba za ka so ka shi ba. Wa rijlahu allati yamshi biha, kuma zan zama ni ne kafarsa da yake tafiya da ita. Ma'ana duk inda za ka taka ka je, sai ka ga Allah ya saka wa inda Allah ya yarda shi ne inda ya zuwa. Wa in sa'alani a'taitu, wannan bawa in ya tambaye ni, ni kuma zan bashi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa la in ista'adani, idan ya nemi kariya da tsaro daga gare shi ne ista'adani, ma'ana ya nemi ainihin wato taimako daga gare ni, tsari daga gare ni, shine kamar mutum ya nemi Allah ya tsare shi daga dukkan abin ki. To Allah ya ce, wallahi ni kuma la u'izanna, wallahi sai na tsare shi. Qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari, kariya da ubangijin mutane. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Al-a'udhu din, a'udhu ana nufin ka nemi kariya kamar protection, kana neman ya tsare ka, ubangijin mutane ya tsare ka, ubangijin asubahi ke buɗe ya tsare ka. To duk wanda ya nemi tsarin Allah a rayuwarsa, ya raba ka da sharrin makiya, zai kare ka, ya raba ka da bakin masu baki, zai kare ka, ya raba ka da bala'in masu bala'i, zai kare ka. Ɗan uwana, mu sani, ɗan adam baya iya rayuwa sai ya nemi kariyar Allah.
Kallo kawai zai maka kayan da zazzaɓi kenan sai ya kai ka kawai. Wani in ya maka baki, wallahi bakin sa sai ya mika. Shi ne amfanin zikiri, shi ne amfanin azkar. Ballantana ya haɗa wani abu ya baka. A cikin mutane akwai wanda ba ma faɗa ba yake yi da kai ba, kawai in yi wani abu naka iya yaba, saboda yana da ɗan kuma wallahi sai ya cutar da kai. Ka sayi mota sabuwa ne, ka yi baki da ya zo ya ganta, har yana da shi yana kallon da ya zo ya ce kai, motar da tana da kyau. An yi mota, idan mai kambun baka ne, wallahi malam kana fitowa, kana saka ba baka kula ba, ashe da kwalba ce bayan ka rabas, sai dai ka ga zubar da dabbobi baya. Me ya faru? Mai kambun baka ne ya gani ya yaba ta. Riga mai kyau idan ka saka, mai kambun baka idan ya gani ya yaba ta. Billahi da zai kai wasa kana zama a kan teburi ashe a kan kusa ka zama. Kana miƙa abin nan sai ka ce ba. Ko Allah ya jarrabe ka je kuka, ashe dutse ya yi zafi. Mai kambun baka ya gani ya yaba. Wannan ba wai makiyin ka ba ne, bakin ne yake haka. Yasa ake so duk wanda ya yi wani abu yana so ya yaba masa, ya ce masha Allah. Kaga wani wani ya maka kyau, masha Allah. Kaga agogon wani ya maka kyau, masha Allah. Kaga gidan wani ya maka kyau, masha Allah. Kaga nan wani ya yi kyau, masha Allah. Annabi ya koya wa sahabbai duk wanda ya kai wani abu ya yaba ya riƙa cewa masha Allah tabarakallah. Wani ya zo ya wani abu ya yaba, Allah ta Allah baraka ina ma da aka ce tabarakallah. Shine iyayen mu da kakanni suke cewa tabarakallah. Kun san me tabarakallah? Ana nufin tabarakallah ne. Tabarakallah ma'ana Allah ya sa albarka. Shine wato karya ainihin mai kambun baka. To malam, maƙiyi kuma zai iya yi maka baki, zai iya maka hasada. Me hasada? Kawai wani ya kana ci gaba ya baya son ka, wallahi tallahi malam sai ka kwanta a asibiti ta jinya. Ai ta awon malaria, wallahi ba malaria. A awon typhoid, wallahi ba typhoid. Ka san me ya kwantar da kai? Hasada. Hasada tana da illa guda biyu. Shi mai yin hasada yakan iya yin ciwo a karan kansa. Bala'i hasada saboda jin ciwon me yasa wani ya ɗaukaka. Ba zai kwanta ba lafiya ba. Sannan kuma wanda ake masa hasada shi ma baya zama lafiya. Ya za ka ce ka rinka karanta wani sharri hasidin idan hasada. Kuma saboda kariya, manzo Allah ce idan kai magariba kai kul wallahu kafa uku. Falaki kafa uku, nasi kafa uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 10. Idan kai asuba ya farkon yini kai, ana rufe dare kai, saboda maganin sharrin mutane. Za ka iya gamuwa da mahasadi da maki a cikin gidanku a familin. Za ka iya gamuwa da masharranci maki cikin maƙotanka ba ka sani ba. Shi a duniya wani lokaci in ka haɗu da shi wallahi yana maka dariya, ina gajiya, lafiya, yana maka baki, amma kuna rabuwa kamar zai mutu. To yaya za mu samu kariya in ba mu dinga karanta addu'o'i ba? Muna neman Allah tabaraka ta'ala ya taimake shi. Sa Allah ya ce a nan, idan bawa ya nemi in tsare shi, wallahi sai na tsare shi, wallahi sai na ba shi kariya. Da haka wannan hadisi yana nuna mana haɗarin gaba da ƴan uwa musulmi, ka rinka faɗa da ɗan uwanka bai da kyau. Sannan kuma ana nuna mana yin farilla shi ne ya fi nafila. Kwanan nan ake mana tambaya, wani bawan Allah sai ya tashi ta sallar dare, an ce mai ƙoƙarin sallar dare, ya ta sallar da dare, amma wallahi malam baya sallar asuba sai ƙarfe 8 ko 9. Matar ta rubuto takarda take cewa a taimaka, ta ce ita ta kasa gane wannan wace irin ibada. Ta ce da daddare ba yana iya ta sallah, ita kuka, ita addu'a, ita roƙo. Ta ce billahi da yara ne sun shirya sun tafi makarantar boko, sai tashi da buta sai je alwala ya sallah asuba. Kaga wannan nafilar ta bai ta masa. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Kar ka tozartar da na dole, ka ɗaga wanda yake ba na dole ba. Kamar mai zuwa sallar tahajjudi ko tarawih, ya je tahajjudi an kwana ana sallah, amma kuma baya iya fita jami'i sallah asuba. A'a, wanda ka kwanta ka sha baccinka ba ka yi tahajjudi ba, ka samu asubahi ta farko, wallahi shi kuma ka ne. Ku gane wannan ba? Kamar wanda zai zo ne an tada sallar farilla, ana cikin sallar farilla.
Dubu ba za ka iya biya maka raka'ar farilla guda biyu ba. Ka kula da kyau, ya sa zuwa makaranta yake da amfani, sauraron ilimi yake da amfani. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma wato taraktuhu alayhi. To wannan shine hadisin da za mu tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarshe, idan taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawa ya nemi kusanci gare ni kai shine shibr, wannan takin hannu ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'a, ni kuma zan kusance shi zuwa ga zira'i, zuwa gwiwar hannu. Kai in ka matsa Allah kai aikin alheri iya haka, to shi kuma Allah zai matso ka iya tsawon hannunka ne. Duba malami, kai fa iya tsayi kai, shi kuma Allah ya baka tsawo. Ya ce wa idza taqarraba ilayya zira'a, idan ya kusance ni da zira'i, in kai ta ibada har tsawon ibada ko yawan da ya kai zira'i, daga nan ƙarshen ya zuwa nan shi ne zira'i, in kai wanda ya zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, ya ce shi kuma taqarrabtu ilayhi ba, ni kuma zan kusance shi ba. Kun san me ba? Shine iya me sunan mana da Hausa? Ha? Ina Hausa ya Hausa? Kamu? Eh? Haka. Eh? Yawwa, gaba. To wanda ya kusanci Allah iya tsawon hannunsa zira'i, Allah zai kusance shi gaba. Shi ne ake cewa rijiya gaba nawa? Gaba kaza. Masana suka ce ai duk wanda ya yi haka, in ana so a gane tsawon mutum ba sai an auro daga kansa zuwa kansa ba, in ka auna haka to iya tsawon sa kenan. Allahu akbar, Allahu ahsan khalq. Allah shi ko kowa ya halitta. To Allah zai kusance ka iya tsawon wannan. Yace kuma wa idza atani yamshi ataitu harwala. Idan bawa ya zo ina yana tafiya, ni kuma zan zo masa da gaggawa da sai da sauri. Ana nufin duk abin da kai wa Allah sai ya ninka maka. Da ka kar kai wasa wajen mujahada da aikata aiki na alkhairi. Muna fatan Allah ba mu ikon aikata alkhairi, ya yafe mana kurakurai.